Ci gaba da karatu cikin littafin Minhajul Muslim. Darasi na nawa muke ne? Darasi na 35 a ɓangaren gado. Kuma malam ya ce mas'alatun ukura, ga wata sabuwar mas'ala dangane da gadon dangin zumunci. Malam ya ce halikatun, wata mata ce Allah ya mata rasuwa, an bintin, da ta rasun sai ta bar binti uktin shaƙiƙa, ‘yar ‘yar uwa shaƙiƙiya, wa binti uktin li'abbin, sai ta bar ‘yar ‘yar uwa wato li'abbiya ko, sannan wabni uktin li'ummin, sannan sai ta bar kuma ɗan ‘yar uwa li'ummi. To wannan kaga kawai da sai ka ce kamar ta mutu ta bar shaƙiƙiya, ta bar kuma ‘yar uwa li'abbiya, ta bar ‘yar uwa kuma li'ummiya, kamar haka ne kawai. To da ba sa nan sai ‘ya'yansu suka hau wannan kujeran. Mala ya ce wa binti ammin shaqiq, sannan kuma ga ‘yar babba shaƙiƙi. To kaga fa inna libintil ukti shaqiqa an-nisf, ita yar shaqiqiya sai a ba ta rabi. Mirasa ummiha shine gadon babarta, allati nazalat manzilataha, wanda ta zauna a madadinta. Wali bintil ukti li abin as-sudus, ita kuma yar dan uwa li'abbi ɗin nan tana da ɗaya cikin shida. Takmilatu sulusaini, in ka hada da na waccan da na wannan ya zama sun samu 2 over 3 kenan. Wa huwa mirasu ummiya, shine gadon uwarta, allati nazalat manzilata, wanda ta zauna a matsayinta. Wali ibn al-ukti li ummi sudus, shi kuma dan yar uwa li ummiya sudusi. Wannan shine farda ummihi, rabon babarsa. Wal baqi, abin da ya rage, libintil ammi shaqiq, sai a bawa yar babba shaqiqi nasibu muwarrisi al-asib, shine gadan babanta wanda shine asibi, wa huwa al-am. Hakaza ga yanda za a raba gadon. Fal mas'ala min sittatin, wannan gado za a raba shi gida shida jama'a. Liwujudi sudus fiha, domin akwai mai cin da ya bisa shida. Fa nisfuha, rabin shida nawa ne jama'a? To salasatun kenan. Libintil ukti shaqiqa, sai a ba wa yar shaqiqiya, ba an ba ta rabi ba. Wasu dusuha, kaso ɗaya bisa shidan shida nawa ne? Kaso ɗaya bisa shida na shida ɗaya ne. Ya ce wahidun libintil ukti li'abbin, sai a ba wa ɗan ‘yar uwa li'abbi. Takmilatan sulusaini, takmilatan lissulusaini, sun samu 2 over 3 kenan ko. Wasu dusuwa wahidu, ɗaya bisa shidan shida nawa ne? Ɗaya. Sai a ba wa ne libnil ukti li ummin, sai a ba wa ɗan ‘yar uwa li ummiya. Wal baki, abin da ya rage shine sudus, ɗaya bisa shida ko. Ya ce wa huwa wahidun, shine guda ɗaya, libintil ammi ashaqiq, sai a ba wa ‘yar babba shaqiqi. Kaga shikenan gado ya rabu. Wato yanzu bari mu cire waɗannan ɗin mu kawo iyayensu mu gani. Mutum ne ya mutu ya bar ‘yar uwarsa Uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya. Ya bar ‘'yar uwarsa, ubansu ɗaya. Ya bar ‘'yar uwarsa, uwarsu ɗaya. Ya bar baffa. Ko ya mutu ya bar shaƙiƙiyarsa, uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya. Ya bar li'abiyarsa, ubansu ɗaya. Ya bar li'ummiyarsa, uwarsu ɗaya. Ya bar kuma ƙanin babansa kowan babansa. To wannan gado sai a raba shi gida shida. Sai a ce na shaƙiƙiya, uwa ɗaya uba ɗaya, ta ce ga ta, sai a ba ta rabi. To idan babu ita sai ‘yarta, sai ta zo ta hau wannan wajen. Kun gane? Ina li'abbiya wacce aka haɗa uba ɗaya, sai ta ce gani, sai a ce a ba ta ɗaya cikin shida. Ko sai a ba ta ɗaya. Idan ka haɗa da ukun can da wannan ɗayan ya zama huɗu. Idan ka raba shida gida uku, ko ya zama sun samu kaso 2 bisa 3 na shida. Ko to idan da babu li'abbiya fa, sai yarta, to ta zo ta hau wajen. Kun gane? To ina li'ummiya, ta ce gani, a ce dama rabanki da Allah ya ce a baki 1 bisa 6 ne. Wayan kana rajulun yurasu kalalatan, me ya gaba? Walahu akun aw uktun falikulli wahidin minhum as-sudus. Liumayyin. Ina yar uwa da aka haɗa uwa ɗaya, ta ce gani, a ce a bata 1 bisa 6. Mun bata nawa? Rabi, uku a cikin shida. Ga wani rabon gadon kuma na daban. Halikun, yanzu namiji ne ya mutu, an binti bintin binti bintin, sai ya bar jika, amma ta wajen ya mace. Jama'a, jikar ya mace ba ta da gado. To amma ba kowa. To yanzu za mu matso da ita, kuma gane ko? Wabni uktin shaƙiƙa, sai ya bar kuma ɗan ‘yar uwarsa shaƙiƙiya. Ɗan ‘yar uwa ba yi da gado, ko namiji ne ɗan ‘yar uwa ba yi da gado. Amma rashin uwa, tunda ba kowa sai a jawo shi. Wabni uktin li ummin. Jama'a, mun ji wanda ya bari, ya bar ‘yar ya. Fali bintil bintin nisf, sai a ba ta rabi. Miras ummiya shine gadon uwarta, allati nazarat manzilataha, wanda ta zauna a matsayinta. Ko wali ibn al-ukti shaqiqa an-nisf, shi kuma dan shaqiqiya yana da rabi. Fardu ummihi shine rabon uwarsa, allati nazalat manzilataha, wanda ya zauna a mazauninta. Walaysa li ibn al-ukti li ummi shay, dan li ummi ba shi da komai, lianna ummuhu allati nazala manzilataha ghairu warisa, domin uwar da ya zauna a madadinta ba ta da gado. Wane ne yake kare li ummi? Li hajabiha bi binti sulbi, domin idan akwai ‘yar uwa da aka haɗa uwa ɗaya ko ɗan uwa da aka haɗa uwa ɗaya da shi, bai da gado. Kun gane ko? Kama anna bintul wato akili abin laisa laha shay'un, ita ma yar ɗan uwa liabi ba ta da komai. Wali anna man adalat bihi, domin wanda ta zo gadon nan ta dalilinsa, fa nazarar manzilatahu wa huwa al-akuli abbi mahjub, an kare shi bi mene? Bi shaqiqa. Shaqiqa ta kare dan uwa wato li'abbi. Hakaza, ga yanda gadon nan yake. Mutane nawa aka rasu aka bari? Bintul binti, ko sai kuma wane? Ibni uktu shaqiqa. Sai wane? Ibnu ukti li ummin. Sai wane? Sai bintul akhi li abin. Wannan fal mas'alatu min isnatai Min isnayn, sai a raba gado gida nawa jama'a? Gida biyu. Li wujudin nisfi fiya, domin masu rabi suna nan. Fa nisfuha wahidun li bintil bint, rabi sai a bawa wane? Yar ya ko? Shikenan. Li'annahu mirasu ummiya, shine gadon babata. Wali ibn al-ukti shaqiqa nisf, dan shaqiqiya ya ɗauki rabi. Shikenan ko? Ya ɗauke rabi. Wannan ta ɗau ɗaya, wannan ta ɗau ɗaya. Wali ibn al-ukti shaqiqa nisfu wahid, mirasu ummi allati al-ukti shaqiqa, wa laysa li ibn al-ukti li ummi shay. Dan li ummi ya bayi da ko kwandala, li'anna ummuhu allati yanzilu manzilataha, domin uwarsa da zai zauna a matsayinta mahajuba bi binti sulbi, yar tsatso ta hana ta cin gado. Wa laysa li bintil akhi li abi shay, yar li abi ba ta da komai, li'anna abaha alladhi adalat bihi, domin babanta da ta zo kusa da shi, wa nazalat manzilatahu, ta zauna a matsayinsa mahjub, bai da ko kwandala. Wa ya kare shi? Bi shaqiqa kama ta kaddama. Wanda haka wannan abin ba shi da wani wahala. Wato idan mutum bayi da kowa sai waɗanda ba sa cin gado, waɗanda ba sa cin gado sai a hauro da su su zama masu cin gado. Kowa ya tsaya a mazaunin wanda baya nan, ko kowa ya zauna nan magana. Wanda baya nan nawa yake samu? Kaza, sai a bashi. Wanda baya nan nawa baya ne yake samu? Kaza, a bashi. Wanda baya nan baya da gado, kai ma ja gefe. Kaman ba wahala wannan ko? Yanzu idan baka nan wa za a nemo? Waye next of kin ɗinka? Ba danka ba? Haka ne. Yahudawa sun kware a nan su tuntuni. In ka zo cika fama ce to waye magajinka? Ko kuma su ba su damu ba, ko namiji ko mace, duk wanda ka sa shi kenan, inda su anna ne ko? Amma a musulunci namiji za a ce ka kawo, in ba namiji to shine za ka kawo ya mace. Jama'a mun gane wannan ko? Jama'a, mas'alatun ukra, ga wani gado kuma. Halikun, wani mutum ne ya mutu, an kalatin wa ammatin, su kenan ya bari. Ya bar kanwar uwarsa da kanwar ubansa, duk ba su da gado. To amma rashin masu cin gado ba, sai a dago su. Falil kalati sulus, ita inna sai a bata 1/3, li'annahu mirasul ummi, domin shine gadon wacce bata nan. Uwar mamacin inda tana nan nawa za ta samu? 1/3. To yanzu ba ta nan, wacce ta zauna a mazauninta ba zai ta samu 1/3 ba? Allati adalar biya wa nazalar manzilata. Walil ammati, kanwar uba kuma, as-sulusanil baqiyani, sai ta kwashe sauran guda biyun, li'annahuma mirasu man adalat bihi, domin shine gadon wanda ta zo ta dalilinsa. Wa huwa al-abu, shine wane? Uba. Wal abu wa huwa asibun, baba kuwa shine asibi. Yarisu ma abqatil fara'id, yana gadan abin da ya saura ne. Hakaza kamar dai a ce a mutu, wannan gadon ga kanwar uwa ga kanwar uba, daidai yake kawai da an mutu an bar uwa da uba kawai. Sai a raba uku, uwa ta ɗau ɗaya, uba ya kwashe biyu. To uwa ba ta nan, uba bayan, to kanwar uwa ta ɗau abin da uwa take ɗauka, nawa? Kanwar uba ta ɗau abin da uba yake ɗauka, nawa? Wannan kaman bulus ne ba jama'a ko? Fal masalatu min salasati, wannan gado za mu raba shi gida nawa? Uku. Li wujudi sulusaini, domin akwai masu son 2 over 3. Fa sulusuwa 1 over 3 wa huwa wahidun lil kala, ba wa kanwar uwa.
Li'anna bi manzilatil ummi, domin tana da matsayin wane ne? Tana da matsayin uwa ko? To sai a bata allati adalat biha wa nazarat manzilata, wacce ta zo ta dalilinta kuma ta zauna a matsayinta. Wa sulusaha, kaso 2 bisa 3, wa huma isnani, ba biyu ya rage ba? Eh, to sai a ba wa ne li'anna, sai a ba wa ita kanwar uba, li'anna bi manzilatil abi, domin ta zo a mazaunin uba, allazi adalat bihi, wanda ta zo ne ta dalilinsa, wa huwa asibun, kuma shine mai makwashewa, yahuzu ma abaqatil fara'id. To jama'a, kun ga yanda abubuwan suke kenan. Wato gado yana da wani abun mamaki. Yanzu wannan gado da mutum zai bar, wato mata, mutum zai mutu ya bar kanin babarsa namiji, sunan shi wa? Sunan shi kawu. Sunan shi wa ne shi? Namiji ba, kanin babarsa. Sannan sai ya bar kanwar babansa, gogogo. To an raba wannan gado gida uku, shi kawu ɗaya zai samu saboda matsayin uwa zuwa zai hau. Ita wannan kuma ta mace biyun za ta kwashe saboda ta hau matsayin. Ga namiji ya samu ɗaya, namiji ta samu biyu, saboda wadda ta kawo shi mace ce, wannan kuma wacce ya kawo ta. Kowa ya hau kan matsayin kowa. To kaga wannan aka je aka yi yin wannan, mutum bai sani ba zai ce wannan wani irin shirme ne, namiji da kaso ɗaya, mata da kaso biyu, lura da wanda ya kawo su. Tambihat, mala ya ce ga faɗakarwa, wato gado ya ƙare ki. Tambihi na farko: la yuwarrisu zawul arham, dangin uwa ba a ba su gado. Zawul arham ɗin nan ba sa samun gado ma wujudi sahibi fardin, in dai akwai mai rabo. To su dangin da muka ce suna hauro wannan ba za su hauro ba. Aw asibin, in akwai asibi, a to dama akwai asibi me zai kawo su? Yanzu akwai baba, wa zai jira kuma wani? Ba zai ba shi duka ba? In akwai kani namiji, wa zai jira wani kuma zawul arham? Kowa ya ja gefe. In akwai wa namiji, uwa ɗaya uba ɗaya, shi kenan magana ya ƙare. To abin da malam ya faɗa shine in akwai mai rabo. Kun san baba ya shi baba yana cikin masu rabo ko? Yana cin matsayi biyu ne. To kani ba yana da rabo? Baya da rabo. Wa ba baya da rabo. Waye kuma baya da rabo? Babba baya da rabo ko? Dan babba ba, dan dan uwa fa ba shi da rabo. To akwai kuma mai rabo. Waye mai rabo? Ya tana da rabo, yar ya, yar ɗa tana da rabo, ƙanwa shaƙiƙiya tana da rabo, li'abiya tana da rabo, li'ummiya tana da rabo. To shine malam ya ce masu wataƙila wani zai ta jin ce wannan irin yare ake, mun yi wannan karatun ba. Masu rabo ɗin nan su ne muke cewa wani zai samu ɗaya bisa kaza, wani zai samu ɗaya bisa kaza. Wanda muke cewa bai da rabo ɗin nan shine asibi, shi kwashewa yake jira yayi, ko a sassan ma mutane ya kwashe sauran, ko kuma ya rasa duka. Kun gane ko? To shine malam ya ce mana to amma fa waɗancan da muka ce suna taso wannan fa da sharaɗin ba mai rabo. Yanzu misali mutum ya mutu ya bar ya, duk sauran dangin da ba sa cin gado ɗin nan ne, sai a ba wa yarsa rabi, sauran rabin sai a sake maida mata shi.
Sunan abin da ta gada na farko gado, sunan abin da aka mayar mata raddi, an maida mata shi kawai, a zauna lafiya. Ko da ga ɗan ƙaninta ko ɗan wanta ko ɗan wane ne, ba su da kamai, kawai sai a yi raddi. Ya ce li'anal baqi anil furud yuraddu ala ashabil furud, domin da abin da ya saura daga masu raibul fardi a hadin zaujain. Sai mala ya ce to amma fa akwai maganar da na yi, amma akwai gyara a kanta. Maganar da na yi, na ce mai rabo in yana nan to za a maida masa, to banda mutum biyu. Miji idan ya samu nashi kaso, to sauran ba a maida mashi. Mata idan ta samu nata kaso, sauran ba za a maida mata ba. Su biyu suna da rabo amma ba a yi musu raddi. Da miji mun ce ya in an ba ta rabi, sauran a yi mene? A maida mata. Yar ɗa in an ba ta rabi, sauran a yi yaya? To ban da miji. Miji in an ba shi nashi ya sauka lafiya. Mata in an ba ta nata ba za a ƙara musu. Fahina izin yiwar su zawul arham, in dai an mutu an bar miji da zawul arham, to zawul arham na da gado. In an mutu an bar mata da zawul arham, zawul arham suna da wani. Mala ya ce ga misali, falau halaka halikun, da wani mutum zai mutu, an akil li ummin, sai ya bar dan uwa li ummi, aw li abin, ko ya bar dan uwa ubansu da wa an amma, ya bar kuma wace ce? Goggo. Goggo, goggon da muke magana masu kallo ba goggon Fulani ba. An yi wani gyara ranar nan muna karatu da yamma, wani ya ce ba Fulatani ne, malam kana cewa goggo goggo. Ya ce mu a Hausa kanwar uba ko yar uba. Ya ce su a fillanci matar uba ita ce goggo. Inda ba na manta ba ka yi, ya ce mu ba wanda ba Fulatani. A alhamdulillah ya tsaya. Ai Huzaifa ya ce man billahi ya tsaya. To tambaye shi, tambaye shi ya gaya mana wace ce goggo, wace ce inna da fillanci. To inna fa, inna fa, eh, matar waye ko wace ce? Ita ce kanwar uba? To ni ban sani ba, ba wani musu da zan yi. A yi ta fulatancin shi amma ya expire, Hausa ta cinye shi, komai fulancin shi Hausa mun cinye shi. Na ita ce wace? Ita ce matar uba ba a Hausa ba? Ya dukko ita ce matar uba, gaskiya ne. Amma a fillanci goggo. Saboda haka masu saurare na, in na ce goggo ta Hausa ba ta ku ta Fulani ba. Eh, yawa an gane ko? Falawa laka, akwai agwalgwal. Yawa ya gwalgwal, Allah ba da lada. Ya gwalgwal kanwar uba ko yar uba da fullanci. To goggon Hausa ita ce ya gwalgwal da filatanci. Allah ba da lada masu. To kaga ma bai gaya mana ba, man Bello ba sai ya gaya mana ba. Ni zan gaya wa zai ba wannan weak point din nashi. Mala ya ce falawa laka halikun, da mutum zai mutu, an akil li ummin, sai ya bar kaninsa amma gyatumarsu ɗaya ba babansu ɗaya ba. Mun gane ko? Auli abin, ko kuma ya bar ɗan uwa da suka haɗa uba, wa an ammatin, sai ya bar ya gwalgwal, ko ya bar a Fulani, a Hausa kuma ya bar To haza tarika kullaha, ita ya gwalgwal sai ta kwashe abina. Shi wane ne zai kwashe gado gaba ɗaya? Dan uwa li abbi duka ne zai kwashe. Walaysa lil amati shay, ya gwalgwal ko goggo ba ta da komai, li'annaha min zawil arham. Li ummin ko li abin sai su kwashe. Walam yabqa min tarika ma tuwarrithunahu, domin gado babu abin da ya saura. Tunda mutum ya mutu ya bar kaninsa wasu ɗaya, ga ya gwalgwal, duk da kuna tare da mu yau ko ga wace goggo, to goggo ba ta da komai, sai a ba wa li'ummi 1 over 3, ƙani kenan wanda aka haɗa uba ɗaya ko uwa ɗaya da shi, sai a ba shi 1 over 3. Sauran biyun fa sai a sake maida masa. Ita ya gwalgwal 0, saboda ita tana cikin zawil arha. Mun fahimta? To haka ne idan da ya mutu ya bar li'abbi, babansu da ya kawai sai a miƙa masa duka. Ita ya gwalgwal ba ta da komai, wacce muke ce mata goggo. Jama'a mun gane wannan ko? Kama lau halaka halikun, kamar wani mutum ya mutu, an ummin wakalatin, sai ya bar babarsa, ya bar kuma innarsa. To fa innal mala lil ummi fardan, sai ya ba uwa na ta rabo, wa raddan, kuma ya mata raddin sauran. Idan mutum ya mutu ya bar babarsa, jama'a tana da nawa ne? Ɗaya cikin uku ko? Sauran kuma sai ya sake bata. Ita inna zero. To dama tun daga uwa ma inna za ta matso kusa, wacce ake ce mata kanwar uwa. Wa sunanta ma Bello kace? Inna? O inna ko? To aje a inna din. Ya ce fa innal mala lil ummi fardan wa raddan wa laysa lil kala shay. Amma law halaka halikun, da wani zai mutu, an zaujatin, ya bar matarsa, wa binti akhin, ya bar yar dan uwansa. Ka san yar dan uwa ba ta gado, yar dan uwa ba ta gado. To sai mutum ya mutu ya bar matarsa ga yar dan uwansa, to sai a ba wa matar 1 bisa 4, yar dan uwa kuma sai ta hauro ta kwashe sauran. Mun gane wannan ko? Fa inna lizawja ar-rubu, ita mata ba ta 1 bisa 4 fardan, wal baqi li bintil akhi, sauran kuma sai a ba wa yar dan uwa, lianna tanzilu manzilata abiha, domin za ta zauna a mazaunin wane? Babanta. Wa huwa asibun, shi kuma asibi ne. Yahuzu ma tabaqqal furud, yakan kwashi abin da ya saura, to baya nan yarsa sai ta kwashi abin da. Jama'a mun gane wannan ko? Ku yi haƙuri mu ƙara sababin gado yau, mu zama mun yi firi tunda ya dame mu. Ba zawul arhami inda ijtima'ihim, idan marasa gadon nan suka haɗu ga su cunkus, duk ba su da gado, ga su nan amma da yawa ba, lodi guda, amma ba masu gado ba. Sai ka zo rabon gado, yunzaru ilaihim, malam ka kalle su a gaya maka kowa da matsayinsa. Yunzaru ilaihim, a gaya maka su kowa da matsayinsa. Kawai sai ka ce to bari mai da su matsayin waɗanda ba sa nan nan. Waƙa annahumul warasatul asliyuna, sai ka mai da su kamar su ne na asali. Min asabil furudi wal asbat, masu rabo ka sa su a layinsu, asibai ka sanya su a layinsu. Ya ce fal'ala, wanda yake sama ya hajibul adna, zai kare na ƙasa. Yanzu ga ka ga ɗanka, wa zai ci gadon babanka? Kai ko ɗanka? Kai ne a ala, ɗanka kuma to ka ture shi kenan. Haka kullum ake dubawa gado, waye a sama, waye na ƙasa, na sama ya haka ake. Wa shaqiqu ya jibu alladhi lil ab, shaqiqi ya kori ne, ya kori dan uba ko?
Wa inda tasawi, idan sun yi daidai fa, fi daraja, darajar su ɗaya, wal qurbi, to ya tasawu na fil irsi, sai su yi daidai. Yanzu ga ka ga kaninka, wane ne ya fi wani cikin kai da shi? Ga ɗanka ga ɗan ƙaninka, wa ya fi wani a cikin su biyu? Ga ɗanka ko ga ɗan ƙaninka? Ɗanka wa ya biye? A ba kai ba. Ga ɗanka, ga ɗanka, ga ɗan ƙaninka a wajen kakanku, da wurin ce a wajen kakanku ba wanda ya fi wani. Jama'a, mun fahimci wannan ko? To sai mala ya ce mene? Fala yafdulu ba'dhum ba'da, ba wanda ya fi wani. Wa yakunu lidhakari misli hazul unsayni kawai. Misalu zalika, ga misali, halikun, wani mutum ne ya mutu, an binti bintin ko wa an binti bintin bintin wa an ibni binti bintin. Yare yayi nisa jama'a. Mutum ya mutu ya bar jika, amma ta wajen mace, ya bar yar jika kuma ya kenan a Hausa. Sannan au ibni, nan au din wannan zabi ne, au ibni binti binti, ko ya bar ta mace ya, ko kuma ka san mutum yakan haifi ɗa ne, sai dan ya haifa masa wa jikan, sai ya haifa masa wa, yawwa, wannan ɗan sai ya haifa masa wa tattaɓa kunne. Kana haihuwar ɗanka, ɗanka ya haifa mawa jika, ya haifa mawa ɗan, ya haifa mawa. Yawwa, to haka ne. Duk ranar da kake raye ɗanka ya haihu, a jikanka ya haihu, to yanzu ɗa ya haifo maka, ji ba haushi. Ko ma dai wane ne kwashe shi dai. To malam, ya za a yi falmalu lil binti libinti ko libintil binti, dukiyar nan sai a ba wace ce? Bintil binti ko wa da kawai ita kada yi, sauran ba su da shi. A bata sannan da raddi. Walaysa li bintil binti shay'un, jika ba ta da komai. Wala li ibnil bintil binti, walaysa li bintil bintil binti. Oya oye, to ya shi kenan, yar jika ba ta da komai. Walaysa li ibnil bintil binti, shi ma ba shi da komai. Li'annal bintal binti, domin ita jika a'ala daraja, ta fi su kusa, na sama yana. Wa misalun akar, misalinmu na ƙarshe. Allah ya samu dace. Halikun, wani mutum ne ya mutu, an binti hakin shaqiq, ya bar yar kaninsa ko wansa shaqiqinsa, wa binti hakin li'abin, da yar kuma kaninsa ko wansa ubansu ɗaya. To kana ganin kawai ya fi kusa? Yar shaƙiƙi ta fi kusa. Yar shaƙiƙinka ta fi yar li'abinka, dukiya duka nata ne. Yar li'abi ba ta da komai. Falmalu li bintil aki shaqiq, dukiya kawai a bawa yar shaƙiƙi. Wa laysa li bintil aki li'abi shay'un, ita yar li'abi ba ta da komai. Li hajabil aki shaqiqi lil abi, dama idan ma da mazan suna nan, ga shaƙiƙi ga li'abi, wa zai ci gado? Li'abi ba zero. Faman nazala manzilatahu yakunu bi manzilati, duk wanda ka zauna a mazaunin wanda baya nan, zaka zama kana da matsayinsa fil irsi, wajen cin gado, awul hirmani, ko ka tashi a zero. Faman adala bi warisin warisa, duk wanda ya kusanto ta hanyar magaji zai yi gado. Wa man adala bi gairi warisin la yaris, wanda ya kusanto da wanda ba shi da gado, ko haka ne, ko a duniya ma haka ne. In ka jingina da babban mutum ka zama babba. In ka jingina da babban mutum, Yanzu dan Buhari nan waye shi? Ba kowa ba ne, amma saboda ya jingina da baban shi. Haka ne zama? To amma yanzu dan wanda ya jingina da zero ba. Haka ne, a duniya ba ana cin arziki ya shi. Eh, to haka ne. Saboda haka idan wanda ka jingina da shi zai ci gado, to in Allah ya da kai ma za ka ci gado. In wanda ka jingina da shi ka so ka zama makoki kawai ka tafi. Kamar alaka an binti binti, kamar wanda ya mutu ya bar binti binti ibni, ko binti bintin jika kenan, eh, amma ta wajen ɗa, wabni ibni bintin, falmalu huna li binti bintil ibni, dukiya gaba ɗaya za a ba wa jika, walaysa li ibni ibnil binti, eh, shi wancan da ya zo ta wajen mata ba shi da komai. Ya ce fa innahuma wa in tasawa ya fi daraja, duk da cewa dukansu jikoki ne, iz kullum minhuma wasala ila halikin bi darajataini, kowa ya zo wajen magaji ta hanyar hawa biyu, gaira anna binti bintil ibni, sai dai ita wannan fa bintu bintil ibni, yar yar ɗa ne. Kaji wannan ko? Kad adalat, ta kusanci mamaci ne, biwarisin da mai cin gado, fawarisar sai ta yi gado. Wa amma Ibnu ibnul binti, shi wanda ya makale a jikin ɗa, ɗan kuma ya makale a jikin ya, ba ya rikito ba? Ita ta makale a jikin ya, kaga kamar ta kama mai rauni, ashe yar kuma yar ɗaci, kaga tana da ƙarfi. Shi kuma wannan da ya ɗan makale a jikin mai ƙarfi, ɗan ɗa ne shi, ashe shi ɗan kuma ya makale a jikin ta mace, to an harbo shi kenan. Mun gane wani ko? Fali zalam yari, shi yasa bai samu gado ba. Li'anna ibn al-ibni, domin ɗan ɗa warisin mai gado ne. Wa amma ibn al-binti fa, ibn al-binti fa, jikanka original yana da gado, jikanka jabu fa, wane ne jikanka jabu jama'a? To Allah ya ji kan Sheikh Abubakar Jabir Aljazairi, a nan yayi matsaya dangane da wannan, kamar mabuɗi ne mun fara buɗewa kenan, saboda za mu zo gado a wasu littattafai da dama, kuma akwai littattafan ma da sunansu gado kawai, ai ta ta yi kawai. Wata rana sai mu ɗanɗana gado zal, ai ta ta yin gado, duk wanda zai zo dama gado zai ji. Eh, to amma kaga wannan an nan shigo da shi ne kawai. Eh, to Allah ya saka malam da alkhairi, kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Abinda muka fassara muka yi bayaninsa daidai, Allah ya ba mu ladan gaba ɗaya da mu da iyayenmu da malumanmu. Wanda kuma aka samu kuskure daga gare ni ne, Allah ya nuna mun kuskuren ya bani ikon gyarawa kafin ranar da za mu gamu da Ubangiji. To.